أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu a shafukanmu masu albarka, shafukan Sarki Zaki, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lokaci yau ranar Asabar, muna tare da babban shehin malaminmu, matashin malamin nan namu, abin alfaharinmu, Sheikh Sulaiman Sheikh Abubakar Basullubi, wanda shehi yake mana karatu a kayin abun da ya shafi fatawoyin Ibnu Taimiyya ko fahimtocinsa da suka saba da Ƙur'ani da hadisi, ana waɗanda karo suke yi kai tsaye da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alƙur'ani, wanda malamai suka rubuta a cikin littattafai. Kuma kai tsaye akan iya fahimta haka, kamar wannan zama zai zamto shine halka ta uku a cikin wannan maudu'i namu, wanda malam ya fara a halka ta farko ya kawo mana wasu misalan, a halka ta biyu a wancan sati ya kawo mana wasu misalai, kuma yau gashi nan muna cikin halka ta uku. Muna fata yan uwa masu albarka za su bibiye mu domin jin haƙiƙani shin da gaske ne akwai fahimtocin Ibnu Taimiyya da suke karo da ayoyi da hadisai kamar yadda malamai suka faɗi. To za mu kasance tare da Sheikh. Muna fatan za a yi sharing, sannan za a ringa liking domin sauran 'yan uwa masu albarka su ma su samu sauraron wannan karatu mai albarka. Muna addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, malam yana ji na kuwa?
Na'am, ina jin ka yanzu dai.
Na'am, to akramakallah, nace tafaddal mashkuran.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-a'imma al-mujahidin ridwanullahi tabaraka wa ta'ala alaihim ajma'in. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba yan uwa masu albarka wanda muke tare da su a wannan lokaci, ala rasihim Sayyidi Malam Abu Junaid, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da muka sake zagayowa wannan sati a cikin wannan maudu'i namu dai akan fadihar Ibn Taymiyyah al-Harrani al-Hanbali. Kafin shiga cikin maudu'i, a sati akwai tambayar da aka yi a ƙarshe akan cewa wasu suna cewa Ibn Taymiyyah Shaykhul Islami ko? Wanda na amsa tambayar, amma kuma ban yi taudihi a ƙarshe ba, saboda a wannan satin bana da wata hujja ƙwaƙƙwara akan wato wannan sunan, duk da na nuna cewa ina inkari. Kuma kamar yadda aka sani, wannan maudu'in namu babu magana ta, maganganun malamai ne nake karantawa, duk da na ga wani yana ta faɗa yana fita da jijiyoyin wuya. Ai ba ni karantawa na yi, ni bincikowa na yi na karanta, ba magana na ba ne. To batun cewa Ibnu Taymiyya Shaykhul Islami, kafin mu shiga maudu'in mu, amsan satin can, Alhafizu Sakhawi ya rubuta wani littafi, shahararren littafi wanda duk ɗalibin hadisi ya san littafin, wanda yake cewa ad-daw'ul lami'i fi ayani qarni tasi'i. Ya rubuta wannan littafin ne tarihin magabata ga baki ɗaya wanda suka zo ƙarni na tara. Idan ka zo mujalladi na 9, shafi na 292, shafi na 292, lokacin da ya zo tsakiyan tarjuman Tarjuman Alhafiz Ali ibn Muhammad, wanda aka fi sanin shi da Abu da Alauddin al-Bukhari. Alauddin al-Bukhari wanda ɗan mazhabar Hanafiya ne, wanda yayi wato wafati a hijira tana da shekara 841. Da ya zo a cikin tarjuman sai yake cewa wa kana yus'alu an maqalat Ibn Taymiyya allati infarada biha fayajibu bima yadhharu lahu min al-khata'i fiha wa yanfiru anhu qalbuhu. Yace shi wannan Alauddin al-Bukhari ɗin, inji Al-Hafiz Sakawi, ya kasance daga cikin tambayoyin da ake yi masa, ana yi masa tambayoyi akan wasu mas'aloli na Ibn Taymiyyah wanda ya keɓantu da su, ma'ana ya ware kansa, ya saba kamar al'adansa na saba wa ijma'in sahabbai da tabi'ai da malamai. Yana amsawa ya bayyana abunda yake a kuskure a ciki, wani abun ya ƙisa, ya nuna ƙinsa a fili. Yace ila an istahkama amrahu anhu, har lokacin da ya hukunta al'amarin Ibn Taymiyyah, fasarraha bi tabdi'ihi summa takfirihi, sai ya bayyana wa duniya da cewa Ibn Taymiyyah dan bid'a ne kuma kafiri ne, in ji shi ba in ji Sulaimanu ba.
Na'am.
Sannan summa sara yusarrihu fi majlisihi bi anna man atlaqa ala Ibn Taymiyyah annahu shaykhul Islami fa huwa bi hadha al-itlaqi kafirun. Ya bayyana a duk inda ya zauna yana gabatar da muhabara, yana cewa duk wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah shaykhul Islami, kaga tambayar nan ta fito, shaykhul Islami ai ma ilmuhu bi hali Ibn Taymiyyah, tare da ya san halayen Ibn Taymiyyah da barnonin da Ibn Taymiyyah yake yi, ma'ana da maqalatul kufriyyar nasa, kuma ya ce mai shaykhul Islami, inji wato a Alauddin al-Bukhari ya ce shi ma ya kafurta wanda ya ce mai shaykhul Islami.
To.
Wanda wannan abun ya ja Ibn Nasir ad-Dimashqi ya rubuta masa littafi yana masa raddi akan wannan maganar, yayi ta ƙoƙarin ya wanke Ibn Taymiyyah amma bai wanku ba, saboda ya riga yayi maqalatul kufriyya.
Na'am.
Saboda haka a manhajin Alauddin al-Bukhari da galibin su gabaki ɗaya, kamar irin su Imamu Subki, ba su yadda ma da malantan Ibn Taymiyyah ba, ba su yadda da iliminsa ba. Malanta, ilimi daban, malanta daban, barintana a ce mai Sheikhul Islami.
Na'am.
Sannan ka shigo cikin Addurarul Kamina fi A'yani Mi'ati Thamina na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda shine yayi sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bari. Duk da kamun shi akwai wanda suka yi wa Sahihul Bukhari sharhi, bayan shi ma akwai kamar Ibn Rajab ya zo kamun shi kuma yayi, yana da shi ma Fathul Bari nasa, amma dai na Ibn Hajar shine yafi shahara musamman a wajen a duniya. To a cikin Ad-Durarul Kamina fi Ayani Mi'ati Thamina, mujalladi na 1, shafi na 147, Ibn Hajar ya ce man itaqada bi aqidati Ibn Taymiyyah halla damuhu wa maluhu. Duk wanda yayi itiqadi da aqidar Ibn Taymiyyah, jinin shi da dukiyarsa duka ya hallata. To wannan shi za a ce mai Shekul Islam. Yau ya zama Shekul Islam? Ai mutum ba shi ne yake sa wa kanshi su eh.
Na'am, wani malami ne ma ya faɗi? Na ji kaman ka ce Ibnu Hajar ne ya faɗa.
Ibnu Hajar a cikin Durarul Kamina, mujalladi na farko, shafi na 147. Kuma Malam Abu Junaid, Duk abin da na faɗa akan Ibnu Taymiyya, na ba da daman duk wani mutumin da yake ganin ban yi wa Ibnu Taymiyya adalci ba ko na karanto ƙarya na faɗa wa Ibnu Taymiyya, na ba shi daman ya neme ni muƙabala akan wannan abu.
Na'am shehi.
Domin wancan satin karatun da muka yi, alamu ya nuna saƙo ya je inda ake son ya je.
Na'am.
Saboda akwai abubuwa da yawa da na gani. Mu kuma inda za a mana adalci, a karatun da muke yi babu magana na.
Na'am.
Muna ba da shafi da inda muka ciro magana. Shin masu inkari sun je sun duba sun ga ba haka ba ne? Ba fa ƙarya muka mai yadda ake wa Shehu Ibrahim ba fa. Barna ce ya yi, malaman zamaninsa wanda suka sansa, suka san mashigansa da mafitansa, suka bayyana, mu kuma muka ɗauko muka bayyana. Yanzu dai ga Ibnu Hajar abun da ya faɗa. In kana son ka tabbatar mana ka kai Ibnu Hajar sanin Ibnu Taimiyya, to kai ma je ka rubuta wani littafi kaman Addurarul Kamina ko kaman Fathul Bari ko kaman Fathul Bari, duniya ta karɓe shi irin karɓuwan da ta wa Ibnu Hajar. Sai ka tabbatar mana da ka kai Ibnu Hajar sanin Ibnu Taimiyya, bare a zo a yi maganan fin shi.
Na'am.
To za mu tafi kai tsaye cikin maudu'in mu. Maudu'in mu a yau yana magana ne akan yanda Ibnu Taimiyya yake ɗauko maganganun da suka ci karo da ayoyi da hadisai, ya dangana wa Ubangiji, ya dangana wa wasu daga cikin sahabbai, ya dangana wa kowa. Saboda haka za mu karanta maganganunsa ne kawai. Wasu maganganun za a ji da Allah yake yi. Dan yau, dan wani lokaci shi Allah ma ka san baya bari.
To.
Gashi nan, ka shigo cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 317. Ibnu Taymiyya ya ɗauko wani magana yana cewa wai annahu subhanahu wa ta'ala yaf'alu zalika bijunudihi wa a'wanihi minal mala'ikati, wal iyazu billah. Yace wa yayi Allah yana aikata haka tare da a wannan nashi, a bijunudihi, tare da ayari ne zan ce ko tawaga ne, wai Wa a'wanihi minal mala'ikati, da mataimakon Allah, masu taimakon Allah daga cikin mala'iku.
Runduna.
Allah ne yake da mai taimako? Allah shi yake da mai taimako?
To, shehi, wani Allah ne ɗaya?
To shine mu dai Allah muka mun san bai da mai taimako, wahdahu la sharika la, kuma ya wadatu daga halitta kaf ɗinsu. Amma ƙila suna da wani Allah nasu na ɓoye, ko suna da wani gunkinsu wanda suka ɗauka Allah, wanda baya iya komai sai mala'iku sun taimake shi. Yanzu wannan aƙidan in an mata tawili za ta je ta zama daidai da wa'anda suka ce inna Allah, suka ce salisu salasa. Saboda haka wannan maƙala ce ta kafirci, ala ragmi anufil munkirina au ala ragmi anufil wahabiyati shaytaniya. Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan magana. Muna yi muku challenging ne da abubuwan da ke littattafanku, mu ba ma kage mu gaya muku. Babu ɗan izalan da ya kai mu mai kage mu ki kuwa don me Ibnu Taymiyya me mu ki shi a dan me ya tare mana? Barna yayi muke faɗa, kuma kowa yayi barna za mu faɗa.
Na'am.
Kuma ya ƙara faɗa, ga wata magana da yayi a cikin har yanzu Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 4, shafi na 238, ya ce faqad haddatha al-ulama'u al-mardiyuna wa awliya'uhu al-maqbuluna anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yajlisuhu rabbuhu ala al-arshi ma'ahu. Yace wai malamai wanda suke malaman ma almardiyuna yardaddu, Da kuma waliyai wanda suke almaqbuluna, karɓaɓɓu, wanda za a karɓi maganar su, wai cewa sun ce manzon Allah sallama, Allah zai zaunar da manzon Allah sallama a saman kursiyi tare da shi Allah su zauna a wajen. To sai ina kalubalantan Wahabiyya, Izala, Salafiya, Nasibiya su zo su gaya mana wa'anne malamai ne da mardiyuna da waliyai maqbuluna wanda suka faɗi wannan maganan, don a littafin su ne aka faɗa. Saboda haka mu mun musu adalci, su zo su gaya mana me yake nufi, su waye ne malaman da suka faɗi haka, su waye ne waliyan da suka faɗi haka, ya zo ya gaya mana, ko kuma ƙarya yake yi yadda ya saba. In ko har ba su fito suka wanke wannan ba, to wannan ma tana daga cikin makalatul kufriya na Ibn Taymiyyah. Ya zama kai mai ta'alluki da Ibn Taymiyyah, asalin ta'alluki naka ma kai ta'alluki da wanda ba a da tabbacin. Kai magoya bayan Ibn Taymiyyah ba su fai tabbatar da musuluncin Ibn Taymiyyah ingantacce ba, bare wai har su zo suna kafa hujja da shi addini. Kan da malaminka, shehinka, jagoranka wanda ka ɗauke shi ya fi annabi a wajenka, baka isa ka tabbatar da musuluncin shi ba, wai ana magana wai ka zo kana sa baki a addini. Don Allah don annabi muna kira da nan mutanen Wahabiya su ji tsoron Allah, su gaya wa mabiya bayan su gaskiya, su daina ɓoye ɓarnansu. Yawwa, saboda haka in sun gina aƙidansu don cin abinci ne, za su iya ci abinci aƙidansu ba tare da sun ha'inci mabiya bayansu ba. Wannan kenan. Malam Abu Junaid, ka shigo cikin Minhajus Sunna, Minhajus Sunna mujalladi na 1, shafi na 300. Ibn Taymiyyah ya sake wata magana, yake cewa ba fa inna yace naqulu annahu
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi shehi.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yace fa inna naqulu innahu, ai yana nufin Allahu tabaraka wa ta'ala kenan, yataharraku wa taqumu bihi al-hawadith wal i'rab, fama dalilu ala butlani qawlina. Yake cewa wai mu fa muna faɗa, indi sa kaga yace su.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallah. To network ɗin malam ya ɗauke. Muna fata zai dawo yanzu insha Allahu, a ɗan ƙara haƙuri. Muna tsaka da karatu a kayan wannan maudu'i da malam yake tattauna mana shi a kayin zantukan Ibnu Taimiyya da suka yi karo da ayoyi ko hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake ɗebo waɗannan zantuka daga cikin littattafai yake bayyanar da su. Insha Allah na ga gashi ina ya dawo.
Na akarmakalla, network yana mana rikici.
Eh, lallai da alama haka shehi.
Ana ji na?
Na'am, muna ji shehi.
Yana faɗa yake cewa Na'am, Ibn Taymiyyah ya ce fa inna naqulu, mu muna faɗa, mu shi da magoya bayansa, ya ce suna cewa shi Allah tabaraka wa ta'ala yana motsi, sannan dukkanin alhawadis, fararrun abubuwa wanda Allah ne ya halicce su, su ne suke shiga lamarin Allah yake tsaye da su. Yace saboda haka menene dalilin bacin aikin mu, menene dalilin barnan maganar mu? Ma'ana maganar su babu wanda ya isa ya tada ta aiki. Allah yana mammotsawa, wato kaga ya jikintar da Allah, tajsimi, maza ba shi ta tajsimi kenan. Ba mu taba karatu akan tajsimi ba, saboda naga Sayyidi Mala Abul Fatahi yana biya mana buƙata ta wannan ɓangaren. To wannan shine maganar Ibn Taymiyyah. Yanzu wannan ma sai ku fito ‘yan izala ku warware mana wannan maganar. Sai a fito a warware mana wannan maganar. Sai ku fito ku warware mana wannan maganar. Ya ce Allah yana mammotsawa, yana mammotsawa, wa taqumu bihil hawadith. Wato alhawadis, fararrun abubuwa, su suke a tsaye akan lamuran Allah, inji Ibn Taymiyyah. Sannan Ibn Taymiyyah a sati na ce nasibiyin mutum ne. Nasibiyin mutum, annawasib su ne mutanen da ba sa son Sayyidina Ali ibn Abi Talibin alaihi salam.
Na'am.
Su ne annawasib. Ibn Taymiyyah nasibi ne. Ga abun da yake faɗa a cikin Minhajus Sunna. In ka shigo cikin Minhajus Sunna, mujalladi na 4, shafi na 28, za ka ji inda Ibn Taymiyyah yake
Na'am shehi. Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallah. Assalamu alaikum warahmatullah. Akramakumullah. To network ɗin shehi fa yana ta bada matsala. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa network ɗin ya daidaita domin ci gaba da gabatar da wannan karatu. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, akramakallah. To malam dai network ɗin nan ya sauke shi. Muna fatan zai samu dama ya dawo a taƙaitaccen lokaci. Fatan ‘yan uwa masu albarka za su ƙara haƙuri, ga shehina ya dawo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Akramakallahu. Na'am shehi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To network ɗin malam fa yana ta bada matsala. Bari mu saurare shi, mu dakance shi mu ga. Assalamu alaikum. To ina ta ƙoƙari dai in ga na samo mana Sheikh Sulaiman, Sheikh Abubakar Basulluɓe, matashin malaminmu daga ƙasar Gombe, ma'ana Adamawa State, Nigeria, wanda malam yana mana karatu a wannan shafi mai albarka kan matsaloli da yawa. Amma wannan karatu da yake gabatarwa, wanda yau muke halƙa ta uku, karatu ne da yake a kayin babban malamin nan Ibnu Taymiyya, wanda malam ya ce akwai zantukan malamai da suke tabbatarwa da kuma zantukansa da suke tabbatar da cewa wasu daga cikin fahimtocinsa suna karo, ma'ana taho mu gama da ko dai da ayoyin Alƙur'ani ko kuma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da shehi yake tattaunawa a kai. Ga network kuma yana ta bamu matsala. Muna fata Allah ya sa network ɗin ya daidaita, shehinmu ya dawo. Na'am. Na'am. ‘Yan uwa masu albarka, da fatan za a ƙara haƙuri. Muna nan muna ta neman Sheikh Sulaiman. Muna fata ga shehi ya dawo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Abu Junaid, network.
Shehi na, lallai network ɗin lallai ya ɗan yi nauyi.
Na'am.
Na'am.
To, ka shigo cikin wato Minhajus Sunna, muna magana akan nasibancin Ibn Taymiyyah. Minhajus Sunna, mujalladi na 4, shafi na 28. Ibn Taymiyyah yake cewa: wa amma ma nuqilahu an Aliyin annahu kana yusalli kulla yawmin wa lailatin 1000 rak'atin, fa hadha yadullu ala jahlihi bil fadila, ila an qala fali anna hadha laysa bi fadila. Yake cewa, inji Ibn Taymiyyah, wai abunda aka nakalto daga Sayyidina Aliyu cewa shi Sayyidina Aliyu a tsakanin yini da dare yana ibada wato raka'a 1000, wai wannan yana nuni akan jahilcin Sayyidina Ali ne, bai san menene wato mustahabbi ba, bai san falala ba. Yace wannan ba falala bace, baya nuna falalan Sayyidina Aliyu, kuma bai san mustahabbi ba, bai san wato matsayin abun da ya dace addini ba. To a nan tambayan da za mu yi yanzu, ku 'yan izala, idan kun yadda da don ya kafa hujja a ƙarshen maganarsa da cewa wai ai ba a taɓa ruwaito manzon Allah sallama ya yi nafila raka'a 1000 ba. To amma abun tambaya a kai, su Abu Huraira da suke tasbihi 12,000 a tsakanin yini da dare a kowanne dare, da sauran su Abu Hanifa da suke makamancin wayannan ayyukan, duka su ma jahilai ne kenan? Ibn Taymiyya da su Imamu Ahmad bin Hanbali wanda kake mazhabarsa, to ya kamata a ce ku fito ku warware mana wannan magana. Ya zama dole ku fito ku warware wannan magana. Sannan ai Sayyidina Usmanu yana yin shafa'i da wutirin Qur'ani, sannan ba a taɓa ruwaito manzon Allah ya yi shafa'i da wutirin Qur'ani ba. To yanzu ya za ku yi da wannan? Kenan shi Sayyidina Usmanu shi ma bai san fadila ba, bai magana a kai ba, sai dan nasibanci dan Sayyidina Ali ne. Su Abu Huraira masu yin tasbihi 12,000 a dare ɗaya, duk ba ku yi magana a kai ba. Magabata ga sunan, ga askarai da yawa wanda sahabbai suke yi, wanda maza Allah bai yi ba, wani sahabi ma zai zo yana yi, maza Allah ya zo yana ce mishi ya sassauta wa kansa. Wannan nasibanci ne na Ibn Taymiyyah da ƙiyayya wadda yake yi wa Sayyidina Aliyu ka adatihi, kamar yadda take al'adarsa. Ga wata magana wadda kullum muke cewa wai ajibatun min ajaibi Ibn Taymiyyah al-Harrani al-Hanbali, abun mamaki daga cikin abubuwan mamaki na Ibn Taymiyyah, wai zikirin nan da ake yi Allahu Allah Allahu Allah, ai ta kiran Allah da ismul jalala, wannan zikirin nan mai tafiyar da mutane wanda yake ƙara kusanta bayi. Amma wai Ibn Taymiyyah ya ce wai wannan zikirin wai haramun ne, wai dole sai in an haɗa shi da wata kalma. Mutum ya zo yana zikiri yana cewa Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah, wai bai zikiri wai haramun yayi. Maganar da kamun shi sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, magabata kaf babu wanda ya zo da wannan maganar, sai Ibn Taymiyyah ne ya zo da wannan iskancin. Babu aya, babu hadisi, bai da aya ko guda ɗaya, bai da hadisi ko guda ɗaya, bai da wani asar na magabata ko mutum ɗaya da ya isa ya ce wai wannan abun haramun ne. Sai gashi a cikin littafin shi Ar-Raddu alal Muntiqina, littafin da yayi, wai ai cewa wai zikiri da ake yi da lafzul dalala wai fala yakunu kalaman mufidan inda ahadin min ahli al-ardi bal wala ahli samai. In ji shi ba, wai in kana wadahu kana ma'ahu ghairu mudmaran. In ji Ibnu Taymiyya, wai babu wata fa'ida da yake bayarwa ga kowanne mutum daga cikin mutanen da suke rayuwa a ƙasa ko a rayuwa a sama. Mu ko muka ce ƙarya yake yi. Mu duk sadda aka ce Allah Allah, babu wata halitta ta Ubangiji wadda wannan sunan Allah bata fahimci me ake nufi ba, kuma wadda wannan sunan Allah bai zama cewa ya fassara kansa ba. Don babu wani mutumin, babu wata halitta da za a ce Allah Allah, a kira sunan Allah, face sai kowanne sassa na jikin bawa ya ba shi amsan cewa lalle Allah nan shine Allah. Ibn Taymiyyah ya ta kawo innan maganganun har da ƙarshe ya ce wai ولهذا عند الناس من البدع ما يفعله بعض النساك من ذكر اسم الله وحده بدون تاليف الكلام. Wai saboda haka wannan yana daga cikin bid'a a wajen wa'yansu da suke kiran Allah shi kaɗai, suna zikiri suna Allah Allah, Allah, ba tare da sun yi ta'alifin wani kalami ba. Kaga wannan a ƙashin kansa ne ya haramta abunda Allah bai haramta ba, ya zungure ayoyin da gangan, ya zungure ayoyin Qur'ani ka adatihi, kamar yadda ya saba, kamar yadda ya saba ya ƙaryata. Allah ya ce: "Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba." A wani guri Allah ya ce: "Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkaziba wa huwa yad'a ila alislam." Wannan duka Ibnu Taymiyya ya siffantu da wayannan abubuwan. Allah ya ce kar a mai ƙarya, Ibnu Taymiyya ya mai ƙarya. Allah ya ce kar a ƙaryata Qur'ani, Ibnu Taymiyya ya ƙaryata Qur'ani. Ya haramta abin da Allah bai haramta ba. Yau ga magoya bayansa suna ikirarin wai su ne ahlus sunna, maƙaryata. Ibnu Taymiyan kuma musulunci sama, ku dage ku tabbatar da musuluncin Ibnu Taymiyya kafin ku yi da'awan maqamul Islam, kafin a zo a yi maqamul iman, kafin ku zo ku yi maganar cewa ku ahlus sunna ne. Ga wani abun mamaki, akwai wani malami wanda ake ce masa Taqiyuddin, wato Abi Bakar ibn Muhammad Al-Hassani Bisadi, a cikin wani littafi da ya yi wa Ibn Taymiyyah raddi, Daf'u Shubahi Man Shabbaha wa Tamarrada, a shafi na 366 yake cewa balagani, labari ya zo mini, annahu, cewa lamma dufina Ibn Taymiyyah, lokacin da Ibn Taymiyyah ya mutu aka binne shi, qala shakhsun, sai wani mutum ya ce, ba'da thalathati ayyamin, bayan kwana 3 da aka binne Ibn Taymiyyah kenan, bayan ya mutu, kaza iftaraba bihi alqawlu fi hadha rajul, sai yake cewa labari dai yana nan a yayi iftirabi akan wannan mutumin, wasu ce kaza, wasu ce kaza, wasu ce kaza. Sai ya ce wallahi la'anzuranna ma sana Allahu bihi, ni sai na gaya Allah yayi da Ibn Taymiyyah a cikin kabarinsa. Wa qala, sai ya ce a fahafara qabrahu, sai wannan mutumin din ya je ya tone kabarin Ibn Taymiyyah, fa wajada ala sadrihi thubanan aziman, sai ya samu a saman ƙirjin Ibn Taymiyyah wani dan kareren katon maciji. Lulluɓe abun nan fiskokin shi da abun nan. Fakanar rajulu, sai wannan mutumin da ya dawo sai ya kasance yuhadhirun nasa min itiqadihi, yana gargaɗin mutane su daina bin aqidan Ibn Taymiyyah da itiqadat nashi, wa yu'allimuhum bima ra'a, yana sanar da su da abun da ya gani a kabarin Ibn Taymiyyah. Al-Imam al-Hasani wanda ya wannan ya rasu, ina zato hijira tana da shekara kaman a 700 ne da 68. A cikin wannan littafin ya faɗa, duk ɗan izalan da bai daba ya je ya duba. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, wannan shine matsayinsa. Haka aka same shi a kabarin shi da katon maciji. Dama kuma mun ce Ibn Taymiyyah nan fa, in fa Allah zai dube shi da adalcinsa, babu shi ba rahama, sai dai in Allah zai dube shi da rahamarsa. Idan Allah zai dube shi da rahamar shi, wannan da tana iya yiwa ya mai rahama. Amma idan dai Ubangiji zai dubi Ibn Taymiyyah da adalcinsa, to lalle lalle Ibn Taymiyyah ya shiga uku. Wannan shine abun da yake tabbatacce. A nan dai za mu tsaya a karatunmu na yau, saboda akwai abubuwa da yawa za mu tsaya. Sannan a sati akwai abun da zan ɗan nabbahar. Ran nan da na yi tsokaci a kan muƙabalan su Malam Yusuf Asadu Sunna, ina ƙoƙarin cewa sahabbai tabaka 12 nake son in ce, sai na ce tabaka 15. Yawwa, tabaka 12 nake son in ce, shine manhajin su Hakim da saura.
Saboda haka in saboda kar wani ya ji ya wannan tabaka 12 shine nake son in ce.
Na'am shehi.
Za mu tsaya a nan, akwai tambayan da za a yi a yi, in babu sai mu yi addu'a.
Allah ya saka da alkhairi shehi.
Sai satin Allah ya kai mu.
Na'am shehi.
Amin, amin.
To shehi, wani lokaci mukan ji irin wayannan zantuka kamar sukan fito ne daga malaman sufaye, ma iya cewa ko saboda bambancin mazhaba ne ko ta'assubanci kenan zai zamto, ko kuma yaya ne abin yake daga cikin mabiya?
Ai
Na'am. Ma'ana kamar daga cikin mabiya.
Shi Ibn Taymiyyah har ya mutu. Na'am?
Na'am shehi, muna saurara.
Bana jinka.
Eh, muna saurara.
Shi Ibn Taymiyyah har ya mutu wai shi a ra'ayin shi yana cewa shi sufi ne. A ra'ayin shi yana cewa shi sufi ne. Haka ra'ayinsa ya tafi. Amma mu ba mu yadda sufi ba ne domin khalafa sufiya, ya saba wa sufaye da abubuwa da yawa kamar da yadda ka ji. Saboda haka su wayannan mutanen menene yasa suka tsallake dukkanin malamai suka zaɓo Ibn Taymiyyah? Saboda shi ne zai zo musu daidai da abin da suke son su gina na masana'antarsu. Menene masana'antarsu? Shine aƙidarsu da suka ɗauka addini.
Na'am.
Saboda haka abubuwan da aka Ibn Taymiyyah yayi babu ƙage a ciki, babu hasada. Menene yayi wa mutane wanda malamai sama da 100 Menene yayi wa mutane wanda malamai sama da 300 na zamaninsa da wanda suka zo bayansa wanda za su ƙi shi duka, me yayi musu? Ya fi kowa ne? Me yayi musu da za su ƙisa? Halinsa ne ya ƙisa. Saboda haka Ibn Taymiyyah ai malamansa ma, almajiransa ma, nashi almajiran da ba su saba mishi ba suka faɗi ɓarna.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallahu. Assalamu alaikum. To network ɗin shehi fa lallai ya sauke shi, tare da cewa dama malam ya zo ƙarshen karatun nan, muna ga insha Allahu zai zamto marufe. Bari mu ɗan dakanci shehi, na ga yana ƙoƙarin dawowa. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kana ji Malam Abu? Da a ce almajiran Ibn Taymiyyah ba su saba mishi. Na ce da a ce almajiran Ibn Taymiyyah ba su saba mishi ba, sai a ce kage aka yi mai. To amma almajiran shi nashi su ma sun bayyana dalun mudillun ne. Sannan sufaye kuma daman ai addinin musulunci tun daga farkon shi har zuwa yau, sufaye su ne ƙashin bayan addinin musulunci. Littattafan hadisai, tafsirai, littattafan fikihu, littattafan usulul fiqhu, littattafan komai da ka sani an yi wa musulunci aiki da yaɗa shi, sufaye ne. Masu zagin sufayen nan dabarun sufaye.
Akramakumullah. Na'am sai. Assalamu alaikum warahmatullah. To lallai network ɗin ya ƙi ya bar shehi da ya mana ta tattare mana gaba ɗaya program ɗin ma, to da sai mu samu mu tashi kawai. Eh, na ga shehi insha Allah ya dawo. Na'am, assalamu alaikum.
Yawwa, Malam Abu Zuraid, masu zagin sufayen nan ba don sufaye ba da sun tashi sun samu kansu cikin kafirci. Wannan shine magana na gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka Network yana ta mana rikici.
Eh, lallai. Eh, to a mana addu'a shehi kawai in ya so sai mun lallai.
Network yana ta mana rikici.
Na'am, sai a yi mana addu'a shehi, sai mun haɗu a karatu na gaba.
Na akramakallahu, akwai tambaya ko za mu yi addu'a? Na ga network yana ta rikici.
Yawwa, na ce sai dai mu yi addu'a kawai, mun haɗu a karatu na gaba insha Allah.
To madalla, Allah saka da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ku kashi masa. Alhamdulillah.
Amin.
To masha Allah, shukran. Madalla.